Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da kuwa daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za a gabatar da su a yau Talata, muna 30 ga watan Afrilu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Firayim Minista, inda a ci gaba da rangadin da yake yi a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine a ranar jiya ne ya ba da dama domin a gana da shi. Firaminista ya gana ne da shugabannin bankin ci gaban ƙasashen musulunci wato BID, inda suka zo domin ganawa da shi musamman ma kan alakar da ke tsakanin wannan banki da kuma wannan kasa ta ta Nijar, na duba hanyoyin da wannan banki zai taimaka ma wannan kasa ta ta Nijar akan wato gina wannan kasa. Yayin daga bisani bayan wannan ganawar, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine tare da tawagarsa suka gudanar da wata ziyarar gani da ido a nan asusun na ƙasar Saudiya cewa da Fonds Saoudien da aka kafa domin taimaka ma ƙasashe na musulunci. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya je ne domin ya ga yadda suke gudanar da ayyukansu tare da gudanar da wato jawabai iri daban-daban, musamman ma na ganin cewa wannan asusun na ƙasar Saudiya ya taimaka ma wannan kasa ta ta Nijar akan ayyuka na wato na alkhairi, musamman ma akan manufar da aka kafa wannan asusu na ƙasar Saudiya na taimaka ma ƙasashen musulmai. Idan mun dawo a nan babban birnin Yamai, inda kamar kowace jiha a ranar jiya ne wato dubban ɗalibai na makarantar boko maza da mata ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar tanta ɗalibai na wannan ƙasa ta ta Nijar wato USN suka gudanar da wani babban taro na jerin gwano gami da gangami, musamman ma na nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton ƙasa CNSP, yayin da ɗaliban suka yi tir da Allah wadda da dakaru na ƙasar Amurka da ke cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Ɗalibai wato na jihar Damagaram da suka gudanar da irin wannan jerin gwanon sun yi kiraye-kiraye na tilasta ma dakaru na ƙasar wato Amurka da ke jibge a jihar Agadez da su tattara ya nasu ya nasu su fice a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, biyo bayan da gwamnatin shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani suka nuna kyamarsu akan dakaru na ƙasar Amurka, musamman ma gwamnatin ƙasar Amurka. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Rakiya Adamu da kuma Abdulrahman Ma'azu, suna daga cikin waɗanda suka je a wannan jerin gwanon da suna RTN. Ga abin da suka aiko mana muku.
Nuna goyon bayan su ga magabatan wannan ƙasa a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Abdulrahman Tchiani, shine na tisa ƙeyar sojan Amurka da ke zaune a cikin jihar Agadez. Wannan ya sa ɗaliban jami'ar André Salifou ta Damagaram da ɗalibai na lise da college shirya wata tafiya ta jerin gwano da ta haɗa su a babban dandali na Tribune Official, inda a nan ne suka gabatar da wani babban taron gangami mai kumshe da jawabai. Da farko jawabi na magatakarda na college da lycée Shar Habilu Yahaya, da jawabi na magatakarda na EPTZ Muhammadu Isaka, dukansu sun nuna goyon bayansu a zahiri game da wannan niyya ta magabata, sun kuma yi amfani da wannan dama da miƙa kokensu. A ƙarshe Ibrahim Abdullahi, magatakarda na biyu na babbar ƙungiya ta USN ta ƙasa, ya yi ƙarin haske akan wannan fitowa tasu.
Ga hitowa da 'yan makarantar Nijar sun kai a babban birnin Zinder, 'yan lakwal suna tambaya da sojojin Amurka su tattare kayansu su bar muna ƙasanmu. Kun gani dai da mun ka fara gwagwarmaya da cewa da sojojin Faranshi su bar ƙasanmu, mutane ba su yarda ba. Sojojin nan sun tattare nasu sun tahi. Yau kuma muna tambaya Amurka da sojojinta su kwashe kayansu su tahi. Yadda ya sa mun kai wannan babban hitowa shine cewa da yau mu muna tambaya da shugabannin ƙasanmu na lakwal a sauya muna program mu gwagwarmaya ta fara. 'Yan lakwal in sun ka fara ba su karewa. Niger sabuwa muka so, Niger gari wanda ya ci gaba muka so.
An karkare wannan taron gangami da jawabai na godiya daga mashawarcin shugaban kasa Alhaji Muhammad Sule da aka yi sani da Dan Feti, inda ya jinjina ma waɗannan ɗalibai da wannan kishin ƙasa da suka nuna.
Mun ga matasa, alhamdulillah, kansu ya haɗu, tsari duka ba irin na da ba ne, ta suna aiki da hankali kuma abubuwan suna tahiya da kyawu, kuma sun yarda da CNSP tahiya ce mai kyawu. Wannan tahiya ta General Abdurrahman Tchiani tare da makarraban shugaba CNSP, muna fatan Allah ya musu albarka. Muna ma Allah godiya, muna gode muku, muna ma CNSP godiya. Allah ka yi ma General Abdurrahman Tchiani albarka, Allah ka bashi ikon damar rikon ƙasar nan gabaki ɗaya, Allah ka ba mu nasara, Allah kare shugabanninmu.
Da sunan gwamnan jihar Damagaram, da sunan gwamnatin ceton ƙasa, Mataimakin magatakarda na jihar Damagaram Halidu Adamu ya yi jinjina ta musamman ga waɗannan ɗalibai manyan gobe game da wannan kishin ƙasa da suka nuna.
Idan mun je a jihar Agadez, inda daga yanzu masarautar Tausik ta Abzinawa ta samu sabon wato sarki, cewa da Sidi Mohammed, biyo bayan zaɓen da aka yi a gaban gwamnan jihar Agadez, Janar Brigadier Ibra Bulama Isa. Aka haka ne a ranar jiya aka yi wani gagarumin biki na naɗa shi wanda ya samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya. Abokin aikin mu na jihar Agadez, Ibrahim Sumaila, ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Taushik ta Abzinawa mai sunan Groupement Kelte Dele daga yau tana da sabon sarki wanda yake shine mai martaba Sidi Mohammed Musa Alhaji Bai, wanda aka zaba ranar Lahadi a garin Araga a cikin maraya ta karkara ta Gogaram, bayan an tsara zaɓe a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Agadas Girard Brigade Ibra Bulama Isa. Ɗan takara guda tillo, Sidi Mohammed Musa Alhaji Bai, ya zamanto sabon sarki na Groupement Kelte Dele, inda daga jin haka al'umma suka kece da murna da fara'a da jin daɗi, bayan dai ma'ikwantan bariki da na gargajiya na jihar Agadez da duka waɗanda suka kamata suka kawo gudunmuwarsu, aka sasanta aka gane ma juna.
Sarauta abu ne da ke ba a rasa kaje ka dawo, kaje ka zo, ba a rasa wani yana so nan wajen, wani yana so nan wajen. To muka ce an aka yi kandida kashi biyu, muka ta yi haka, sarauta tamu za ta kasance tana da akasi. Kenan muka hadu gaba ɗaya, muka ce wanga yaro shi na abi goya ma baya, a kama mishi kuma. Le gouverneur mun ji daɗin shi, parce que dabarun da ya ba mu da nasiha da yake ba mu, ita ce wani fanni take ta kawo aka gane ma juna, aka bi hanya guda, aka kawo wannan resultatin.
Kenan sarki ne da ya samu yarda da amincewar duka gurfemankin ta Keltedele. Da a lokacin yi masa naɗi, sarkin Abzin mai martaba Alhaji Umar Ibrahim Umaru ya sake tunatar da shi nauyin da ya rata wuyan shi na haɗa kan jama'a a cikin adalci da mutunci da kuma saurara ma kowa da kowa. Irin wannan gargaɗin da ya samu daga wajen mai martaba sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru da kuma kwamitin dattijawa waɗanda suka yi amana da irin darajar sarautar gargajiya wadda ke da kima a idon ma'aikatan koli na ƙasa, kuma su ne ke shiga tsakani da al'umma da ma'aikatan bariki, al'umma wadda ta yi ayyukan kawo goyon baya tukuru a wajen majalisar koli ta ceton ƙasa CNSP.
Idan Allah ya gwada muna ranar gobe, wato Laraba, za ta kasance 1 ga watan Mayu, ranar da aka ware domin ranar wato ma'aikata a faɗin duniya. Akan haka ne kamar kowace shekara akan gudanar da bukukuwa da kuma jerin gwano na lumana na bayyana irin yadda ma'aikata ke gudanar da aikin su da ma kalubalen da suke fuskanta. Akan haka ne a yau ina abokan aikin mu suka zagaya zuwa ga ƙungiyoyin kwadago na ma'aikata domin shi yadda suka shirya tsab domin tarbar ranar gobe ta Laraba, wato 1 ga watan Mayu. Abokan aikin mu sun yi hira da shugabannin ƙungiyar tanta kwadago ta USTN, ga abin da yake cewa.
To lalle mu wadda za mu ci a nan ƙungiyar kwadago ta USTN, don muna nan ga shirye-shirye ma za a ce amma mun kare tun da tun watan January ne mun kawa ƙungiya guda uku wanda ke kula da shirye-shiryen wanga sallah na ma'aikata na Premier Mai. Akwai ƙungiya ta farko wadda ke kula da duk abin da ke shirye-shirye, abin da jerin gwano da muke da ake defile daga nan Rond-Point Liberté nan Niamey zuwa Place Toumo, donc inda za a zama can, donc defile za su biya. Na biyu akwai ƙungiya wadda ake cewa, wadda muke cema ƙungiya ta kwamiti ta atanhuwa. Kun san muna atanhuwa don saboda a yi uniform don ma'aikata ke sa, kuma atanhuwa kuma muna ba waɗanda ke amalla tare da USTN. To atanhuwa insha Allah mun yi shi, amma kiran da muke ga gwamnati, ya kamata a buɗe wannan kamfani na atanhuwa na Nijar wanda an ka sani Unitex, wanda bai kamata muna hidda kuɗi ba miliyan miliyan muna kai ƙasashen waje wajen oda atanhuwa.
Daga nasoshi matasan nan na wato Alliance des Jeunes Patriotes a ranar Lahadi da kuma jiya Litinin suka gudanar da rabon Kur'ani kyauta ruwan Allah zuwa ga makarantar Nurul Ilm wal Adab da kuma ƙungiyar addinin Musulunci na wannan kasa ta ta Nijar a nan babban birnin Yamai. Matasan na Alliance des Jeunes Patriotes sun ce sun ba da wannan Kur'ani ne domin tawassali da shi zuwa ga Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da kwanciyar hankali da arziki, wato da damana mai albarka a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Matasan sun yi amfani da wannan dama domin roƙo Allah maɗaukacin sarki ya ƙara tabbatar da shugaban ƙasa kuma shugaban CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman tare da mambobin gwamnatin sa akan wato neman cikakken yanci akan wannan ƙasa ta ta Nijar. Hajiya na Zainabu Ahmadu ta yi kuma ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A jimilce ƙur'anai 500 ne da ƙungiyar haɗin kan matasa masu kishin ƙasa masu goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP suka ba da gudunmuwarsu ga ƙungiyar addinin Musulunci ta ƙasa da makarantar allo wadda ake ce ma Nurul Ilimin wal Adab, wacce Ustaz Haddu ke jagoranta a unguwar Fada Lubbatu. Wannan ƙin kuwa don kawo tasu gudunmuwa a wajen fatan zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar da kuma addu'ar kariya ga gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa wacce ta ceto ƙasar Nijar, wadda Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ke jagoranta. To ko me ya ba su damar yin wannan fasaha da nazari na raba alƙur'anai masu tsarki? Shugaban ƙungiyar Malam Hima Yaye Ismail ya yi mana ƙarin haske.
Duk wannan hitowa da muke yi da sanarwa da muke yi, akwai wata hanya guda wadda ya kamata a ƙarfafa ta. To a matsayinmu na ƙungiyar horar hula, menene za mu yi don saboda a cimma guri? Shine mu yi mutane su gani su koya. Yau mun yi alƙawalin za mu hoto mu bi makarantun ne wurin yara takwana saboda mu kawo daidai gwalgwado kuma daidai abin da aka gare mu za mu bi mu rarraba Kur'annai don saboda a ci gaba da wannan karatu da ake yi, don saboda a ci gaba da roƙon Allah don ƙasarmu ta kwan ta tashi lahiya, kuma duk abin da muka sama gaba na ci gaba Allah ya ba mu sa'a shi, kuma duk wani ko masoyi na ciki da na waje wanda ke neman ya sa tashi hankali Allah kai ya bashi sa'a. Kenan dole sai mun bi ta hanyar malumanmu da almajiranmu.
Bayan makarantar, ƙungiyar ta matasa masu kishin ƙasa sun isa a cibiyar ƙungiyar addinin Musulunci, inda a nan ma suka ba da ɗimbin ƙur'anne masu tsarki. Usman Haruna ya yi mana bayanin dalilin yin hakan.
Musulunci ya ba mu dama kuma yana cikin abin da zai sa yau kanunmu su haɗu. Shi ne ya sa muka ce to mu cikin mu tsarin da za mu yi, cikin tsarorin da za mu yi, mu ɗauki fannin musulunci, mu je wajajen malamai, mu je wajajen duk wanda ya kamata da za su iya kawo gudunmawarsu a kan bisa kan musulunci. Shine nami, shine yau Kur'an nan ga da muke garabawa tun jiya muka fara, mun kai makarantu, mun ba malamai, mun ba ɗalibai. Yau ga mu mun zo a nan Association Islamic saboda muna so a ba da ƙarfi bisa kan karatun Kur'ani, tunda yau shi ɗai ne zai kai mu ga Allah, kuma Allah ɗaya ne zai sa waɗanga da muke jayayya ga da su mu samu mu ci nasara da su.
Daga bisani malaman sun yi godiya ga wannan fasahar da ƙarfafa addinin Musulunci ga matasa. Malam Haddu ya ce da mu.
Abinda muka daɗe muna neman taimakon shi, yau muka samu waɗannan matasa masu albarka suka yi hange da duba da taimakon ƙasa ga cikin halin da take na buƙatar addu'a, suka yi ƙur'anai waɗanda ba su da adadi, ba mu ma iya faɗin adadin saboda yawansu. Masha Allah, ko da za a ba makarantar kowa guda guda sai ya samu. Shi kuma kawo ƙur'ani sadaka cikin makaranta sadaqatul jariya. Barkacin wannan ƙasar tamu a yi mata addu'a ta zauna lafiya da waɗannan magabata namu tun daga shugaban ƙasa mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani zuwa prime minister zuwa dukkan mambobinsu baki ɗaya suka ce ai samu su addu'a.
A zagayen da ƙungiyar ta matasa masu kishin ƙasa za ta yi, lalle kai za ta wayar da kan matasa akan su yi taka tsantsan da sauraron labaran yanar gizo wanda akasari labaran ba na gaskiya ba ne.
Allah ya sa kuma wannan majalisa ta cikin ƙasa da ake ce masu CNSP su ma Allah ya taimake su kuma ya ba ƙasar mu zaman lafiya albarka wannan. Allah ya sa wa'insu matasa su gani su yi koyi da ku saboda wannan sadaqatul jariya ne.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, abin da ya sauka kenan a cikin shirin mu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka abokan aikin mu za su ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin ni da na shira na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi shi Bala da Bagi, nake fata Allah mai kwa.